Uwa, zan roƙi alfarmarku a cikin minti 2. Dr. Abubakar Mazan Ƙwarai ya zo ya gaisa da ku, dan titiɓiri ya san an dawo aiki. Titiɓiri yana ƙoƙarin ya yi ribas, wuta ta yi wuta. Yanzu ya dawo yana cewa ba dukan hadisai ne yake ƙalubalanta ba. In dai an ji daman yana magana akan hadisi, to ai hadisin wanda ya kaza ne, wanda ya kaza. Al'ana ai da ca kuka yi ba hadisin duka. To kaga wannan ya nuna maka wuta ta yi wuta. Kuma na gaya muku kan tawaye ne. Wai ya ce wai duk abin da zai sai ya tuntuɓi lauyoyinsa. Kuma yadda za ka gane cewa ɗan ƙauye ne, wallahi muna faɗar wannan ba wai don wulaƙanta ƙauye ba, muna nufin ba ƙauye a hankali, ba wai ba ƙauye a zaman gari ba. Lauyoyin naka ba su gaya maka cewa zagin addinin mutane tsokana ba ne? Ka ce Bukhari ɗan giya, Muslim ɗan giya, Malik, Makel, wane ne wane ne, duk wannan su a karatun naka lauyoyin na ƙauye shi ba laifi ba ne? To sai ya ce wai dan ya ce bai yadda da gunki Buhari da Muslim ba, wai shine wasu suke cewa a kama shi. To a kama shi, babansu ya kashe? Wai idan ya ɗaura mutum sai akuyoyin babansa sun ƙare. Kaji ɗan ƙauye, ana maganar mota da jirgi da kaza, kana magana akuya. To duk lokacin da mutum ya yi magana sai ka gane me daga ina yake. Larabawa suka ce almar'u bi asgaraihi, ɗan adam abu biyu ne yake nuna waye shi: zuciyar da yake tunani da ita da kuma harshen da yake magana da shi. Shi yasa Zuhairu ibn Abi Sulma ya ce wa ka'in tara min samitin laka mu'jibin ziyadatuhu aw naqasuhu fi takallumi, lisanul fata nisfu wa nisfun fu'aduhu wa lam yabqa illa suratul lahmi wad dami. Yaso da dama zaka ga mutum shirin a shirgegiyar kujera yana shirme da shashanci, sai ka ɗauka kamar mutum ne, ashe butun butumi ne. Da yayi magana zaka gane shashasha ne. Yanzu a cikin shashancin nan da ya shashanci da ya guda biyu, muna hutu, zan ɗan tura masa saƙo. Shashanci na farko, ya ce wai ba a rama sallah in ta wuce, istighfari ake. Amma kuma sai ya zo ya ce wai in sallar juma'a ta wuce ka bi za ka rama. To ba cinya ba kafa baya. Ma'ana kana nufin azahar, la'asar, magriba, isha su ba a rama, amma juma'a ana rama. To ina ka samo hujjar rama juma'a? To da wannan hujja ake rama wayancan. Ballantana ƙarya yake, ƙur'ani ne ya ce ana rama sallah. Ubangiji ya ce wa idza kunta fihim fa aqamta lahumus sala faltaqum ta'ifatun minhum ma'aka walyakhudhu aslihatahum fa idza sajadu falyakunu min wara'ikum walta'ti ta'ifatun ukhra lam yusallu falyusallu ma'aka. Ubangiji yana magana da sallar tsoro, ya ce da annabi idan kana tare da su ka tsayan musu da sallah komin halin yanayin tsoro da ake ciki. To amma sai a kasa mutane biyu, kaso na farko su zo su yi sallah da kai, su kuma wancan kasan na farko su ɗauki masu sallar da kai kuma su riƙe makamansu, su kuma wancan kaso su tafi su yi gadi. To idan ka gama sallah da waɗannan, sai wanda su ba kai sallar da su ba, kaga lokacin sallar yayi ba su yi ba, har annabi yayi, to sai Allah ya ce falisallu, sai su zo su sita su sallah. Ashe kenan wanda bai sallah ba a lokacin da ya kamata yayi, daga baya zai yi me? Zai rama. Idan ka ce wannan a halin tsoro ne, to ai min babi aula wanda yake zaman lafiya ya rama sallah. In dai na tsoro ma ba a ɗauke masa ba, to na zaman lafiya shi ya kamata ya yi sallah. Shirme na biyu, wanda wannan ba shi kaɗai yake yin sa ba, ƙa'idar su ce gaba ɗaya, ba su yadda da cewa wuta masu shigar ta iri biyu ba ne. Akwai wanda za su shiga su dawwama, akwai wanda in sun shiga yan khalidi na fiya ne. Shi yasa zaka ga Qur'ani da kansa ba a ko ina ne in ya ce za a shiga wuta yake ƙara da khalidina ba, akwai waɗanda baya cewa khalidina. To wanda baya cewa khalidina, malamai suka ce ka'ida biyu za a lura da ita. Ko wanda ya ce khalidina din ma za a lura da wannan ka'ida guda biyu. Ka'ida ta farko, meye laifin da ya ja shiga wutar? Akwai laifin da kufurin ne duna kufur, kafirci ne ba babba ba, to wannan in an shiga wuta dan shi za a fita.
Akwai laifin da ko Allah bai ce khalidina fiha ba ne, amma babban laifi ne. To wannan laifin daman an riga an san shi da wasu nasoshi cewa masu shi ba sa shiga aljanna. To a ka'ida duk wanda baya aljanna yana ina? Litunzira yawmal jam'i la raiba fihi fariqun fil jannati wa fariqun. Da haka mutumin da ya mutu kafiri da mutumin da ya mutu yana shirka, ko Allah ya ce in ya shiga wuta khalidina ko bai faɗa ba, dan wuta ne kuma khalidina ne. Domin inna Allah la yaghfiru an yushraka bihi wa yaghfiru ma duna dhalika liman yasha. Innahu man yushrik billahi faqad harrama Allahu alaihi aljanna wa ma'awahu an-nar wa ma lidh-dhalimin min ansar. Kaga a nan bai ce khalidina ba, wa ma'awahu an-nar kawai ya ce. To amma saboda shirka ce kuma ya ce ya haramta aljanna, to in baka aljanna a lahira ba a ɗayan biyu, kana ina? Kana wuta. Ubangiji subhanahu wata'ala ya faɗa game da masu shiga wuta a wani wajen sai ya ce inna jahannama kanat mirsada littaqina ma'aba labithina fiha ahqaba. In muka tsaya iya nan kadai, malaman tafsiri suka ce wannan yana nuna akwai wanda za su fita daga wuta, domin Allah ya ce inna jahannama, lalle ita wutar jahannama, kanat mirsada, ta kasance madakata. A ɗaya daga cikin tafsirai, ba tafsiri muke ba, akwai wata fassarar bayan wannan, madakatar liɗagi na ga masu ɗagawa, ma'aban makoma gare su, a matsayin makoma gare su. Sai Allah ya ce labisi na za su zauna a cikinta a haƙaban wasu lokuta. Kalmar ahqab jam'i ne na hiqba. Hiqba qit'atun min az-zaman, wani yanki ne na lokaci. Abdullahi dan Abba zai ce shekara 70, a wata ruwayar a ce shekara 40, ma'ana dai na wani ɗan lokaci. Ashe kenan kaga ba khalidina fiha ba. To wannan dai ba a bagiran tafsiri muke ba. Abu na ƙarshe ko na kusa da na ƙarshe, ɗayan tambihi ne, maganar Malam Abdulmalik ce ta tuna mun, shine magana akan cewa babu azabar kabari. Shi ma wannan ba wai titibiri ne kawai bai yadda ba, akwai aƙidar da duk ƴan Kala Kato ƴan tatsi ne sun haɗa a kanta. Daga ciki akwai wasu abubuwa guda 10 za mu zo mu ɗauke su insha Allah in series mu bi su. Sukan ɗauki wasu shubuhohi na ayoyin Alƙur'ani suna ɓatar da mutane da su. To daga ciki su ba su yadda da cewa akwai azabar kabari ba. Cikin abin da titibiri yake yawaita magana akai akwai magana azabar kabari. Ai ba wata azaba a kabari, sai ce ai mutuwa iri biyu ce. Kaifa takfuruna billahi wa kuntum amwatan fa ahyakum thumma yumitukum thumma yuhyikum thumma ilayhi turja'un wa qalu rabbana amattana sanatayn wa ahyaytana sanatayn. To in ka ce akwai azaba a kabari, to rayuwa ta zama ba biyu ba. Sannan in ka ce na kabari in an tashe shi an masa azaba sake kashe shi za a yi, to ai mutuwar ta zama me ba biyu ba, ta zama kenan sama da biyu. Ba haka ba ne ba. Nan Allah yana magana ne akan jigon gidaje guda biyu, gidan duniya da gidan me lahira. Falillahi al-akhiratu wal ula bal tu'thiruna al-hayata ad-dunya wal akhiratu khairun. To idan Allah yana magana akan jigon gidajen rayuwa, manyan su guda biyu ne. Amma in ba haka ba, cikin uwa ma ai wajen rayuwa ne. Da a cikin uwarsa ai rayuwa yake, amma Allah baya magana wannan. To haka a cikin kabari nan ma wata rayuwa ce daban, ba ta cikin ta duniya, ba ta cikin ta me ta lahira. Domin shi kabari ba duniya ba ne, ba lahira ba ne, barzak ake ce da shi. To shine Allah subhanahu wataala yake cewa hatta idza jaa ahaduhumul maut qala rabbi irji'un la'alli a'malu salihan fima taraktu. Sai Allah ya ce kalla innaha kalimatun huwa qailuha wa min wara'ihim barzakhun ila yawmi yub'asun. Allah ya ce hatta idza jaa ahaduhumul maut, har lokacin da mutuwa ta zo wa ɗayan su, ma'ana ya mutu kenan. To yana a macen, qala rabbi irji'un, zai ce Allah dawo da ni duniya dan in yi aiki nagari, in gyara kurakurai na. Sai Allah ya ce kalla, ba za mu maido da kai ba. Innaha kalimatun huwa qailuha, wannan magana ce da duk mamaci wanda bai da imani sai yayi ta. Amma wa min wara'ihim barzakhun ila yawmi ba'sun, gaba da su akwai barzakh. To malamai suka ce wannan ya nuna bayan mutuwa za a yi, domin an ce komo da ni, inda bai mutu ba yana da duniya, yana duniya ya ce a dawo da shi, kaga ya riga ya tafi ne. To sannan kuma Allah ya nuna ba a je lahira ba, ya ce wa min wara'ihim barzakhun, gaba gare shi, domin kalmar wara a nan bi ma'ana amam. Amma safinatu fa kanat limasakin ya'maluna fil bahri fa aradtu an aibaha wa kana wara'ahum ay amamahum malikun ya'khudhu kulla safinatin ghasba. Daka alwara yana zuwa bi ma'ana amam. Daka wa min wara'ihim barzakhun ila yawmi yub'athun. Akwai ayoyi da yawa duk da suna ta ƙoƙarin sa shubha da shiririta da shirme, magana ce babu madogara ba makama. Yanzu in ka ce da shi to duk wannan abin da ka faɗa wa ya gaya ma?
Wahayi Allah ya maka ya ce ka gaya mana? To ka gama ilimin nasa fa, babu gaba. Shi ilimi ka'idarsa wane ya ji ga wane, wane ya ji ga wane, har a tike ga Allah. Haka ka'idar ilimi take. Amma an ka ce ilimi kai kadai ne, to ƙarya kake. In ba wahayi ake ma ba, kai ba annabi ba ne. Annaba ne kadai Allah yake ba su ilimi kai tsaye, wa allamnahu min ladunna ilma. Amma kai ƙarya kake yi. Dole ne al-ilmu bit-ta'allum wal hilmu bit-tahallum. To magana ta ƙarshe da nake so in yi idafa kafin in ba malam ya dan yi mana magana ya isar da sako shi ma shine, akwai tattaunawa da muka yi da ɗan Kala Kato a tashar Isha FM, wanda Allah maɗaukakin sarki ya cafe min maƙogwaransa, yana cewa yana so ya canja ma'anar ayar wallati ya atina alfahishata, ya ce wai tana magana ne akan maɗugo. Sai na ce masa ƙur'ani tun daga Fatiha zuwa Nasi babu maganar maɗugo. Maɗugo malamai sun yi ƙiyasinsa ne da luwaɗi, kamar wiwi ce da koken da Benylin da sauran kayan maye, duk ana kiyasunsu ne akan me? Giya. Giya ita ce ambatanta ya zo ƙur'ani, zina ita ce ambatanta ya zo ƙur'ani, luwaɗi shine ambatansa ya zo ƙur'ani. To amma tare da haka a yau da wanda ya lalata da dabba, da wanda ya lalata da macen da ta nemi mace, duk musulunci yana da hukuncin da zai hukunta su ta hanyar kiyasi. Shine hamlul far'i alal asli liqarinatin jami'atin bainahuma. Idan aka samu laifi ya faru ko illa ta auku, abu kaza yayi kama da kaza, to sai a hada su a yi musu kuɗin goro. Irin abin da masu hikimar zance suke cewa baki baki a sashi a cikin baƙaƙe, farfara a sashi a cikin farare. To amma na samu waya daga ƙasar Ghana, kuma na samu waya daga wani daga cikin yan uwa a nan gida Najeriya, ya ce malam, maganar da kai, saboda ɗabi'ar maɗigo tana nan tana yaɗuwa a cikin mata kamar wutar daji. To waɗanda suke so su ɓatar da mutane sai suka riƙi wannan maganar taka ta cewa ai maɗigo babu shi a ƙur'ani, to sai suke ƙoƙarin su ruɗu wasu da shi. To amma ko da lafiyayyen hankali, ko ba aya ba hadisi, ai ba wanda zai ce maka maɗigo abu ne mai kyau. To amma idan ana magana ta ilimi, ko me tsefe shi ake yi. Abin da ya sa na kawo wannan maganar dan in kalubalanci su 'yan ƙalaƙato, yanzu su da suka ce ƙur'ani zalla, su a addinin su babu maɗigo ba laifi ba ne. Saboda me? Babu ayarsa a ƙur'ani. Su a addinin su in za mu musu ilzami shan wiwi ba laifi ba ne, saboda babu magana wiwi a me? A ƙur'ani, sai giya kawai. To kaga wannan yake nuna maka ashe ƙur'ani kaɗai ba a shi ba ne Allah ya gama magana ƙurin ƙwas. Ubangiji ya yi magana a ƙur'ani, sauran ya ce da annabi cika ƙarasa. Kuma ba wai manzon Allah kaɗai ba, kowane annabi. Wa ma arsalna min rasulin illa bi lisani qaumihi li yubayyana lahum. Ba mu aiko wani annabi ba face da harshen mutanensa dan ya ƙarasa musu bayani. Wa anzalna ilayka dhikra litubayyana lin-nasi ma nuzila ilaihim. Allah ya sa mu dace. Malam Dr. Abubakar Mazan Kwarai, za mu baka dama ka isar da saƙo na barka da sallah, musamman ga abin da aka san ka kayi fice a kansa.
الحمد لله رب العالمين، نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله تعالى من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهدي الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. Amma ba'ad, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. A cikin minti ɗaya insha Allah, abinda nake so na isar na saƙo shine, a duk lokacin da mutum ya tsayu akan gaskiya, to taron dangi na maɓarnata ba za su cutar da shi ba. Saboda Ubangiji subhanahu wata'ala ya faɗa cewa ya ayyuhal ladina amanu zkuru ni'matallahi alaikum idh ja'atkum junudun fa arsalna alaihim rihan wa junudan lam tarawha. Ubangiji ya ce idh ja'ukum min fawqikum wa min asfala minkum wa idh zaghatil absar wa balagatil qulubul hanajira wa tazunnuna billahi zununa hunalika butuliyal mu'minuna wa zulzilu zilzalan shadida. Amma dai ƙarshe sai Allah ya ce wa kafa Allahul mu'minina qital. Don haka taron dangi da aka yi wa annabi da sahabbai bai yi tasiri ba. Na kawo wannan ne don kar ku ji za su je su yi taron dangi da 'yan ɗariƙu.
Ko su yi taron dangi da Kiristoci don su yaƙi addinin Musulunci da 'yan Shi'a, wannan ba zai yi tasirin komai ba. Alladhina qala lahumun nasu innan nasa qad jama'u lakum fakhshawhum fazadahumul iman wa qalu hasbunallahu wa ni'mal wakil. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Allah madaukakin sarki ya saka da alkhairi. Da wannan muka kawo ƙarshen wannan lacca ta goron sallah, wanda duk da ta yi tsawo amma alhamdulillahi ta ba da fa'ida. Kuma da yake daman so muka yi mu cure ta ta zamo guda ɗaya don a koma bakin daga. Godiya ta tabbata ga Allah, kamar yadda Imamul Barbahari yake cewa duk lokacin da mutum zai gode wa Allah bisa ga ni'imar musulunci, to ya ƙara kuma da ni'imar sunna. Sunnar Annabi 'yar gata ce, tana da sojojin sama, tana da sojojin ƙasa, tana da sojojin ruwa, tana da sojojin kwana-kwana 'yan atilare. Kar ku manta lokacin da ɗan tamore yake tamorancinsa, ba waɗannan fuskokin kuke gani ba a wajen wannan aikin, ko ba haka ba? Yanzu kuma lokacin da ta tsine yake ta tsinancinsa, sai Allah ya canja da waɗansu fuskokin, kuma wallahi suna nan da yawa. Allah ya ji kan Malam Ja'far da rahama, ya gaya wa 'yan bida'a, ya gaya wa dukkan wasu masu son zuciya, ya ce in dai sunna ce kan kuka gani, gangar jikin tana baya. Da haka muna yi wa dukkanin wani maɓarnaci, wani ɗan son zuciya, wani wanda yake ganin zai yi tarayya da haɗaka da taron dangi don ya yaƙi sunnar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, wallahi ya makara, wallahi ya makara, wallahi ya makara. Kuma sunna, kamar yadda na faɗa, ba ta neman alfarma kowa. Allah ya isa wa annabinsa kuma shi zai kare shi. Alaysa Allahu bikafin abda wa yukhawifunaka bil ladina min duni alaysa Allahu bi'azizin zintiqam. Daka Allah yayi alƙawari zai taimaki annabinsa kuma zai taimaki addininsa. Muna roƙon Allah da sunayensa kyawawa da sifofinsa maɗaukaka, Allah ka yi amfani da mu wajen hidimar addininka. Ya ƴan uwa, mu nemi ilimin addini, mu nemi ilimin addini. Maganin fitintinin ƙarshen zamani shine ilimin addini. Amma matuƙar sai irin wannan santsin da guguwar ta taso sannan kake dawowa hayyacinka cikin sha'anin addini, to ruwa zai tafi da kai. Kuma mu sani, in dai annabi kullum zai rinƙa wa kansa addu'a, Allah ka shiryar da ni, ka tabbatar da ni akan shirya, to mu muka fi cancantar mu wa kanmu wannan. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam bayan a cikin suratul Fatiha kullun yana karanta ihdinas siratal mustaqim, haka ya tabbata na Aisha a hadisin Bukhari tace duk sallarsa ta dare kullun ya tashi addu'ar da yake ta buɗe sallah, Allahumma rabba Jibra'ila wa Mika'ila wa Israfila fatiras samawati wal ardi alimal ghaibi wash shahada anta tahkumu baina ibadika fima kanu fihi yakhtalifun ihdini lima ikhtalafa fihi min al haqqi bi idhnik innaka tahdi man tasha'u ila siratin mustaqim. Mana ne wa kansa addu'ar Allah ya tabbatar da shi akan shiriya, tare da cewa shine shugaban shiryayyu. Matarsa Ummu Salama a hadisin Imamu Ahmad da Ibn Majah tace sau da dama nakan ji shi a sujjada a sallar dare yana Allahumma ya muqallibal qulubi thabbit qalbi ala dinik. Tace sai da na tambaye shi nace me yasa kake yawan wannan zikirin? Sai ya ce ya Ummu Salama, zukatan bayi gaba ɗaya a tsakankanin 'yan yatsu guda biyu suke na Allah, yana juya su yadda ya ga dama. Shi yasa ya ce rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaytana wa hab lana min ladunka rahmatan innaka antal wahhab. Shi yasa masu hikima suka ce la ta'jaban an halikin kaifa hawa bal fa'jaban an salikin kaifa naja. Idan mutum kaga santsi na halaka ya tafi da shi, kar ya baka mamaki, ba shine abin mamaki ba. Yo daman leda akan titi zai wa ruwa wahala ne ya tafi da ita? Ba zai ba. Amma bal fa ajaban an salikin kaifa naja, wanda ya tsayu akan daidai shine abin mamaki. Ya akai dirrintsi farautar yan Shi'a ya tsallake ta, tarkon yan wahadatul wujud ya tsallake, tarkon yan tatsine ya tsallake, har ya tsaya akan sunna, wannan shine abin mamaki.
Da haka Allah, muna roƙonka da sunayenka kyawawa da sifofinka maɗaukaka, Allah ka tseratar da mu. Allah ka kare mu daga sharrin 'yan son zuciya. Allah ka kare mu daga munanan ayyukanmu da sharrin kawukanmu. Allah maɗaukakin sarki, duk rintsi ka bar mu cikin bayinka na gargari. Manzo Allah yana addu'a: Allahumma inni as'aluka fi'lal khairat wa tarkal munkarat wa hubbal masakin, wa idza aradta bi ibadika fitna faqbidni ilayka ghayra maftun. Allah ka azurta ni da ayyuka nagari. Allah ka azurta ni da nisantar miyagun ayyuka. Allah ka azurta ni da san miskinai. Allah, in kana nufin wata fitina da bayinka, ka ɗauke ni daga cikinsu, kar ka bar ni a cikinsu. To in annabi yana wannan, mu ne min babi aula mu lizunci waɗannan addu'o'i, musamman a irin wannan rintsi. Allah madaukakin sarki, ka taimaki sunnar manzanka, ka taimaki masu taimakon addininka. Allah, waɗanda suka bi son zuciya, masu rabon shirya daga cikinsu, Allah ka shiryar da su. Waɗanda ba su da rabon shirya, Allah ka fi mu sanin su daga cikin bayi, Allah ka kame sharrin su da cutar wasu daga al'umman musulmi. Allah ka ɗaukaki musulunci da musulmi, ka kaskantar da kafirci da kafirai. Allah ka taimaki addininka, ka taimaki annabinka, ka taimaki sunnarsa, sallallahu alaihi wa alihi wa sallam.
Tun karatu za mu gane gaba.
To sannan daga wannan ni nake ba da sanarwar dukkanin karatuttukan da nake yi daga yau na koma. Da haka insha Allah gobe muna da karatun Al-Lu'lu' wal Marjan a nan da kuma dukkan sauran karatuttuka da za su biyo baya. Subhanakallahumma wa bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik. Wassalamu alaikum.